Malamai na ci gaba da tsokaci game da tsige tare da dakatar da Sheikh Alkali Salihu Zaria daga tafsirin Damaturu, wanda malam ɗin ya shahara a wajen tafsirin a wannan shekarar wajen gayawa shugabanni gaskiya, musamman azzaluman gwamnoni, 'yan majalisu da kuma uban tafiya shugaban ƙasa. Duba da yanayin yadda matsalar tsaro ta taɓarɓare matuƙa a arewacin Najeriya, zub da jini ya yawaita, kuma 'yan siyasa babu abin da suka mayar da hankali sama da ya za a su ƙara koma mulki a zaɓen shekara ta 2027. Malam ya gaya musu gaskiya da uslubi mai kauci wanda ya bayi ga abin da ya bayu. Yana da kyau mu haɗa hankalinmu waje ɗaya. Yanzu ba maganar mutunta wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko kiyaye hurumin wata ƙungiya ake ba, maganar jinin al'umma ake. A jiya na ga wani rubutu a shafin Dr. Salafi a Facebook, ban bi rahoton ba, kwatsam sai na ci karo da ya sake yin rubutu a karo na biyu, yana mai nuna hotunan mugun alkaba'ir ɗin da 'yan iska, 'yan ta'adda, mashaya jini suka aikata a wani ƙauye a Borno, inda suka je suka ƙona gari guda, suka tashi garin daga aiki. An ƙona motocin sojoji, an lalata dukkan wata cibiya mai amfani a wannan ƙauye. Mutanen garin sun ƙauracewa ƙauyen. Yawa ilahi, a irin wannan lokacin ne za a shagala wajen bawa 'yan siyasa kariya waɗanda ke jagorantar kowace ɓanna a ban ƙasa ta dalilin ƙin kiyaye haƙƙin talakawa? Domin kuwa duk lokacin da 'yan siyasa jagorori suka yi watsi da haƙuƙuwan talakawa, babu abin da zai ƙaru a cikin ƙasa sama da ta'addanci da ɓanna wacce ba ta da iyaka. A cikin wannan shiri zan jero muku malamai guda uku waɗanda suka yi tsokaci akan wannan batu: Sheikh Barista Isaac Rijiyar Zaki, Sheikh Muhammad Sharif Zaria, Sheikh Abid Alkasim Asadul Islam. Duka waɗannan malamai sun yi tsokaci game da wannan batu da salo mai ɗaukar hankali tare da fayyace gaskiya game da jan hankalin shugabanni, musamman na ƙungiya, da su riƙa gina komai tsakaninsu da Allah. Domin tsoron Allah shine rigar malami wacce aka san shi da ita, ba rigar jagaliyar siyasa ba. Ba shakka an zo wani karni da wani zamani da malamai suke nema su maida malanta ta zama abin hawansu zuwa fadar shugabanni domin kwashe abin hannunsu ko don neman girma da shahara da tara abin duniya. To amma duka gabanin saka muku jerin gwanon waɗannan malamai, bari mu fara da jawabin shi kansa uban tafiya, inda ya wani zazzafan martani a cikin wani bidiyo da aka yada. A ciki aka ji yana la'antar duk wanda ya fasa hana shi wa'azi a wata jiha saboda ya faɗi gaskiya. Ya caccaki waɗanda suke cewa hanyar da ya bi ba ita ya dace wajen faɗin gaskiya ga azzaluman shugabanni waɗanda suka jefa ƙasa a cikin mummunar musiba ta matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki.
Duk jihar da aka hana mai wa'azi wa'azi, da wanda ya hana wa'azin da mutanen jihar, da Allah ya tsine musu albarka. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗi. Cikin laifuffuka na akwai irin wannan wa'azin. Saboda haka da an neme ni an rasa, na sha gaya muku, su ne, su ne, su ne. Ban da matsala da kowa illa waɗannan da ba su so a ce su ji tsoron Allah. Kuma an faɗa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. An faɗi. So ake a yi shiru da Allah ya tsine mana, kuma ba zai yiwu ba, domin tsinannin daban, mu da ba tsinannin ba mu kuma daban. Iya abin da Allah ya umarce mu mu yi, mun yi abin da za mu iya, sauran mun barwa Allah. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Kuma abin da ke ban mamaki, alaramma, kaga ɗan iskan gari zaune gari banza ya shiga gidan rediyo ya ci mutuncin gwamna, ya kace ce ƙarshe ke ɗan adawa ne. Amma yanzu ba dama mu karanta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah mu ce a ji tsoron Allah. Mu ne aka rena mawayo. To mu ma 'yan adawan zalunci ne. Wallahi tallahi mu ma masu adawa ne da ƙarya, masu adawa ne da cin amana, masu adawa ne da saba alƙawari, masu adawa ne da zalunci. A gyara kawai, in za a gyara, a gyara. Na bakin Muhammadu Barkaci family, idan za a gyara, a gyara. Amma ba za mu yi shiru ba a wannan layin da Allah ya ijiye mu, mu ga barna mu yi shiru, ba zai yiwu ba, wala ba zai yiwu ba. Kuma ina faɗi da babban murya, wannan gwamnatin, billahi allazi la ilaha illa, da gudunmuwa ta wurin kafa ta, da gudunmuwa ta, ba inda ba mu shiga ba, lungu da sako. To kuma amana ce Allah ya dora a kan mu, an yi ba daidai ba mu faɗa an yi ba daidai ba, kai za a gyara. Idan ka yi shiru a ce ya ja kaya, ya anshi kuɗi. Idan ka faɗa gaskiya kuma a ce ba haka ake shugabanni nasiya ba. Ka gaya min ta yadda za musu nasiya, wa ake gani a cikinsu? Masallaci in ka gansu ɗaura auren isu isu ne, ba sa zuwa makabarta, ba sa zuwa jana'iza sai tasu, ba su zuwa ɗaura aure sai na mutanensu, ba su zuwa su ji wa'azi, ba su ma zauna a garin ba, ba tare ka musu wa'azin.
Ka je ofis a yi posting ɗinka, a ce ka je maula. Idan baka gamzo ta a nan wurin ba, ta yi na saƙon zai je musu? An ce ka ji tsoron Allah, kuma za a ci gaba da faɗi. Wallahi tala akwai shugabannin da ba sa son. Wallahi wallahi, yadda suke da ƙudurin walakanta mu da su da wasu miyagun talakawa, kawai kariya ce ta Allah. Kuma sai kiyama ta tsaye za ku san mu masoyan ku ne. Wanda sai ya dan yau gwamnonin ne, wani yamin text, ya ci mutunci na da ransa yake so, yana nan a wayata. Wai nake ga ba hankali da na ba hankalin a guje, an ba hankalin a guje. Shikenan, saboda kai kana jan kaya, al'umma na cikin masifa, mu gabar nan iri-iri, mu yi shiru, mu yi shiru. Daga an ce gwamna ya ji tsoron Allah, shikenan. Waye gwamna? Who is gwamna? Kawai da an ce gwamna ya ji tsoron Allah. To Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce mai ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
يا أيها النبي اتق الله.
Ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. To waye gwamna kuma? To waye ma shugaban kasa?
Gaskiya ne.
Waye shugaban kasa? In har annabi Allah zai ce mai ji tsoron Allah, akwai uban da yayi saboda ce mai ji tsoron Allah ba?
Ba shi. Ba shi.
To ya ba hankali da na ba hankalin a guje. Kadar banza, maganar wafi mana karsa da ke damun mutane. Kuma irin wa'innan mutane ne ba su ne idan ba wa'azin ba su tasa ku a gaba su ce kun yi shiru. Dai ta lura ba abin da za ka iya musu.
Kuma haka sai a ce wai in malami ya faɗi wani abu, wai ƙungiyar addini ita ce za ta dakatar da shi. Wallahi duk wanda yake jagorantar irin wannan abu, wallahi ya san ya shirya tun yanzu ansar da zai ba Allah ran tashin alkiyama. Don goyon bayan zalunci wallahi zalunci ne. Akwai abin da ya faru, Janar Babangida, ni da shi muna hira wataran, yake cewa akwai abubuwa da yawa, muna maganganu daban-daban. To sai muka zo kan maganan malamai. Yake cewa lokacin Malam Abubakar Gumi yana raye, idan Malam Abubakar Gumi ya aika a gaya mishi cewa zai zo ya gan shi gobe ko jibi ko lokaci kaza, to tun daga sanda aka gaya mai ya shiga damuwa, sai Malam Abubakar Gumi ya zo ya gan shi ya tafi. Na ce, ranka dai, saboda me? Ya ce saboda in ya zo ba zai nemi abu dan kanshi ba, kuma duk in ya zo sai ya ba da shawarar ya kamata a yi kaza. In ya ba da shawarar ya kamata a yi kaza, ba zai tafi ba sai ka zartar da wannan abin. Ce to ba komai alga to za a yi. Zai ce a'a, ka ce min e ko a'a. E, za a yi. To in za a yi, kira ministan gurin a gaya mushi, ni sai da kwana 2 ma a nan Lagos, ba komai. Sai ya ga abin da ya ba da shawara a yi an zartar da za a yin. In ya so in ya tafi, in ba a yi ba, shi ya yi iyayen shi. Ya ce na uku, idan ya zo zai gaya maka magana wanda abin da kai kuskure a mulki da yadda za ka gyara. Zai zo ya ce min, General, me yasa aka yi haka kaza? Ai kaza da kaza aka yi. Zai zo ne da wani abu da ya ga mun yi na kuskure ya mana gyara. Saboda haka duk in ya zo cikin fargaba nake. In kuma na ɗauki wani abu na bashi, in ya fito yaran da ke ofis zai ba ya wuce, ba zai amfani da shi ba. Ko da wani aka ba ya riƙe kuɗin, idan aka fito to kuɗin zai ce bawa ne, bawa ne. Malam Usman Dan Gungu ne kawai taɓa mishi wani abu. Wata ran an ba da kuɗin, sun je tare da Malam Usman Dan Gungu, aka ba da kuɗin, sai suna hana Malam Usman Dan Gungu. Aka fito, ya ce to Malam Usman, ai ga sanan suna ta busa badujala, a dan ba su wani abu. Shi algata wala, ai shikenan, ai ni ma ina da buƙata, goma su suna nan gidan suna ganin shi kullum, amma ni yanzu in na tafi yaushe zan ƙara ganin shi? To haka yake yi kowane lokaci.
Ka san mu yan arewa kaji ne, kamar yadda aka faɗa, da gaske ne, sai fa wanda Allah ya sa ya zama mutum a cikin mu. Amma yanzu ka duba abin da yake faruwa a arewa mana. Wannan shi zai nuna maka irin matakin da arewa ta kai wajen lalacewa. Wallahi ba za ka ga wannan a kudu ba. A ce celebrities namu, celebrities ba, idan ana maganar celebrities a kudu, Wani celebrity a kudu ya fi gwamnanka, ya fi gwamnan garin kuɗi. Amma celebrities nama a arewa 'yan fim ne, amma ake zuwa ake jera su a layi, ana ɗaukan bidiyon su, ana raba musu shinkafa. Kaga ɗaya kenan. Aka sake kuma nuno limaman juma'a, su ma ana ɗaukan sa a bidiyo, ana raba musu shinkafa da 20,000 20,000, saboda an san cewa wannan ita ce matsala arewa. Har yanzu arewa daga cikin matsalolinta bata wuce matsalar shinkafa ba. Yanzu akan shinkafa ne wancan ɗan fim ɗin yake cewa duk matsalolin da ake fama da shi a arewa babu, kuma shugaban ƙasa ya gama yin mana duk wani gata. Eh, saboda shiwa an ba shi shinkafa, ya kikkira wanda zai kira yawa ya raba musu. Allah ko ya tsine ma wannan shinkafa, malam. Wannan dai irin shinkafa, Allah ya tsine mata.
Amin.
Wai yanzu wa'innan irin muryar da za a ji kenan daga gare su a lokacin da ake kashe musulmi. Yanzu a cikin watan azumin nan musulmai nawa aka kashe? Ina rantse muku da Allah, a cikin watan azumin nan an kashe musulmai ba su gaza 300 ba, ba su gaza 300 ba. An salwantar da rayuka, banda wa'inda aka raba da gidajensu, banda wa'inda kuma suke hannun masu garkuwa har yanzu. Amma wai abin mamaki da zai baka mamaki a ƙasar nan, malami ya zo ya zauna akan kujera, ya zo ya yi wa'azi, ya ce wai ba a kyauta ba, wai a ce wai har saƙon ya isa gare su, wai ana neman shi ruwa a jala za a kama shi. Shi kuma wai yawa, wai ya gudu. Malam, yadda kaga mun faɗa gaskiyar nan, ba inda za mu je. Yawa, in dai akan rayukan da ake zubarwa ne a arewacin Najeriya, yadda ka ji mun faɗi wannan maganan, in ka ga dama kaka bari mu kwana a duniya. Amma la, ba inda za mu je. To wayan gudun je ina? Ashe abin da na faɗa ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. To idan na gudu ba zan dawo ba kenan? To in zan dawo, to me amfanin gudun? Ko kuma fahimci abin da kyau? Yanzu ina tafsirin nan in faɗa maganan cewa abin da ake na kashe mutane da yin garkuwa da su a wannan ƙasar, shugabanninmu sun ci amananmu, sun ci amanar da Allah ya ba su. Wai kuma sai a zo a ce za a kama ni, kuma sai in gudu, shikenan sai in bar tafsirin, sai kuma in sa ran kuma dawowa. To in na da ba za a kama nan ba kenan? Ko kun fahimci abin da kyau? In dai har zan gudu, to bai ma kamata in faɗa ba tun farko, bai ma kamata wa in faɗa ba. Ke yasa ni na sha faɗa, mu ce mu a Abuja muke, kasan zuwa ake a ɗauko a zuwa Abuja. To ni a Abuja nake, kaga ba wani wahala ma tsakaninmu da Bila, ba nisa, bai fi minti 20 ya kai ka Bila ba. To kaga ba wani wahala shi. Amma kuma dole mu faɗa cewa me ana kashe al'umma. Dole mu faɗa cewa ministan tsaro, amanan da ke kan shi yana rikon sa kai na kashi a kanta. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, amanan da ke kan shi, duk wani mutumin da ya mutu ko aka yi garkuwa da shi, za a zo da kai ranar kiyama da shi mutumin a gaban Allah, yana: "Ubangiji, ka kwatan min haƙƙina, ya aka ya bari aka sace ni? Ya aka ya bari aka kashe ni? Ya aka ya bari aka sace ni har na biya kuɗin fansa?" Duk kuɗin fansan da aka biya, na rantsi da Allah, shugabanni sai sun biya shi a lahira. Duk ran da aka salwantar. Yanzu haka labarin da nake ji a Sokoto, mata ne aka je aka yi kidnapping, ma suna da ciki, yanzu haka sun haihuwa hannun yan bindiga a cikin me watan azumi. Yanzu wannan abin da yake faruwa, sai a ce ba za a yi magana ba? Sai a ce ba za a ce cewa wa'inda aka ba su amanan sun ci amanan ba? Ko kun fahimci abin da kyau? Kenan ma ashe ma mun fi tsoron ku fiye da Allah.
Kenan mun ma zama Yahudawa da Allah ya ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. To ba wannan zai baka mamaki ba. Alkali dai da kake ji Zaria, wai alkali ya gudu. Na ce to wai gudu je na? A'a, wannan ma bai wadata ba. Wai sai ga doka daga sama, daga uwar kungi, daga me yake cewa ne, ƙungiya, cewa an dakatar da shi daga tafsiri da yake yi saboda me? Ka san wani abu da abin ya daure min kai ɗazu, sai na kira mai shago Zaria, sai na ce wai ni tukunna da yake ni na ga wa'azozin shi da ya akan shugabanni, wai wanne ne daga ciki ne ya zama dalilin da ya sa aka dakatar da shi? Sai mai shago ya ce to ka shawayan kan tura maka. Sai ya tura min. Kawai fa kalmar da ya faɗa shine mutawalle, ka ci amana da aka baka na ministan tsaro, wane ka ci amana kuma za ka amsa tambaya a ranar kiyama. Wannan ita ce laifi, ita ce laifin da yawa gwamnati, ita ce laifin da yawa ƙungiya. To an turo wai an dakatar da shi. Ba wanne ya fi bata min rai ba, abin da ya fi bata min rai shi alƙali wai ya karɓi dakatarwa. To yanzu fa lokacin na social media, idan wani ya dakatar da kai ko a cikin fala ko a cikin kitchen sai kai wa'azi kuma sai ya tafi. Yasa wani ya taba zuwa ya ce min, malam kana yawan caccakan 'yan siyasa, za mu sa a dakatar da kai daga karatu da kake a masallacin nan saboda kana yawan sassakan. Na ce to ba uban wani ya naɗa na ba, kuma ba uban da ya sai ya sauke ni. Haka ne? Da akwai wanda ya naɗa ni? Kaga tafsirin da nake ba wanda yake ɗaukar nauyinsa sai ubangijin da ya halicce mu. Bare a ce wata ƙungiya, ita fa ƙungiya muna supporting ƙungiya ne saboda sunna da musulunci, amma ba muna yin sunna ne saboda ƙungiya ba. Da haka inda ta kauce, Allah za mu kauce. Inda ta kauce to wala mu za mu kauce mu riƙewa asalin gaske, dan akan manufar da aka gina ƙungiya kenan, shine ta yaƙi bid'a, ta yaƙi shirka, ta yaƙi zalunci. Amma me to shi yasa duk wa'azin da kaga ya fita media nawa ba da yawon kowa na yi ba, da yawuna na yi. In za a kama ne za a kama, ba wanda za a ɗora ma wani nauyi, ba wanda za a ɗaura ma nauyi. In sun ga dama idan suka kulle musu jefa mukullin a cikin teku. Amma dai ba zai yiwu idan mu yana mu'ayanar yadda al'umma suke kaskanta, yadda rayuka suke salwanta, wai kuma mu zo mu yi tafsiri mu tashi, ai mun ci amana. Kai mu yi tafsiri mu tashi, ba mu ambaci abin da ke damun al'umma ba, ai mun ci amana. A ni alkali Zaria ya bani mamaki, ci shi ya karɓi kaddara. Wata wa ya kaddara maka? Ba wanda ya kaddara maka. Saboda me? Allah cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila. Ƙungiya kake wa aiki ko addini kake wa? Allah kake wa aiki. Ba wata ƙungiya da muke wa aiki, addini Allah muke wa aiki. Ni na sha faɗa wa mutane ce ita izala mu fa haifan mu aka yi a cikin ta, ba uban da ya sai kore mu, ko ba haka ba? Saboda akwai sadda na taɓa wani karatu dan har wajen Sheikh Kabiru Gombe na kai ƙara game da na yi karatu sai akan me ake cewa Qur'an, me ake ce mishi, sai muka ce mu ba ma tare da wannan tsarin da ƙungiya za ta yi. Allah ba mu da yancin faɗa haka? Muna da yancin faɗa haka, saboda muna ganin akwai darar a cikinta, kuma ba ni kaɗai na faɗa ba, akwai malamai da dama da suke ganin akwai darar, akwai abubuwan da ake so a cimmawa wanda zai iya cutar da addini. Duk da wani abu ne wanda aka a zahiri za ka gan shi mai kyau ne, amma sai muka fahimci abin, wai sai aka zo wai sai wasu wai na soki ƙungiya. Za ka za mu yi iyaka da headquarter, za mu yi iyaka da duk masallatan izala. Da ce to ai mu izala mu haifan maka a cikin ta, ba uban da ya sai kore mu. Shine karatun, ba shiga muka yi ba bare a ce anwa. To haifan ma aka yi a cikin ta, akwai uban da ya sai kore mu?
To sai da wannan abin ya kai ya komo a nan Area 11, Malam Abdullahi Karshe ya kira ni, wai an ce in na zo masallaci Area 11 zan yi wa'azi a dakatar da ni saboda wai na soki ƙungiya. Kaga kamar na soki manzo Allah. Malam Abdullahi Karshe abin ya bashi mamaki. To ai ni ina bin wa'azzuka na da yake nake yi, kuma ina yi a gabansa tunda shi ne limamin Area 11. To dan me shi ce shi bai taba gani inda na soki ƙungiya ba? Sai ce aka ce mishi wai akan Quran Festival ne. Ce to ai ba ni kadai ba ne na soki abin, akwai malamai da yawa da suka soka. To me yasa nawa zai zama na musamman? A dakatar da ni daga wa'azi. Ko na gaji ya faɗa haka, na ce a kira ɗan agajin, shi ne zai dakatar. Na kalle shi na ce yanzu kai ne za ka dakatar da ni daga wa'azi? Kai ka san ni, kai faɗan agaji ne, ni kuma mai da'awa ne. Wake gaba da wani? Wace gaba da wani? Saboda kai ka hana dubbunan al'umma amfana, a hana ni wa'azi, kai ka kawo ni? Malam Abdullahi ƙarshe ce a diya haƙuri, a diya haƙuri, a diya haƙuri, a bar magana haka. Ce to shine mu duk inda ka gan mu wallahi ba ma makauniyar biyayya, kuma ba ma kungiyanci, amma muna ƙungiya. Kuma duk abin da muka gani mai kyau za mu magana, duk abin da muka gani mara kyau za mu magana, abin da muke mai kyau za mu yi supporting. Amma ba wani mutum da muke makauniyar biyayya in ba manzon Allah ba. Kuma ba wani wanda zai kira mai ce wai akan matsala ta al'umma da tsaro saboda wai yana da shugabanci na ƙungiya ya ce kar mai magana ba, a ba zai yi.
Yanzu Alƙali Salihu, me yasa aka dakatar da shi daga tafsiri? Kawai dan yayi magana ya ce a Zamfara akwai wani, akwai wani, akwai wani, ba su kuma ce Allah wadaransu. Idan kalmar Allah wadaransu ita ce kuskure, ta kai matsayin a ce malami an dakatar da shi ya daina tafsiri? Yanzu su da suke da responsibility na abin da ya kamata a yi maganin wannan insecurity a garin su ba, su suka fi laifi ko kuma alkali ne ya laifi? Amma zo ƙungiyar Izala reshen Jos wai sun dakatar da shi. Wanda dama za ga shugaban kullum yana maganar Muslim Muslim. Shugaban shine ya ce ya je tun daga Jos har Kebbi, wai ba wani insecurity, zaman lafiya ake yi. To abu ɗaya ne yasa muka ɗaga mai kafa. Na farko shekarunsa, na biyu malantarsa, na uku gwagwarmayar da yake yi da kuma wacce a baya muke roƙon Allah ya karɓa masa, ya sa shi a gidan aljanna. Amma dai wannan kuskuren da Izala ta ɗauka reshen Jos kuskure ne. Kawai dan malami ya zo ya magana akan insecurity, ba ku kalli yawan mutanen da ake kashewa ba, yawan mutanen da ake raba su da gidajensu a kore su, yawan mutanen da ake konawa, familin da ake talattarwa a karɓe musu kuɗinsu. Wani family su ba gaba ɗaya ba sai haɗa miliyan 20 ba, kuma sai a ce wai sai an biya miliyan 50. A kama musulmi ana dukansu da azumi ana nuna mana. Duk wannan ba laifi ba ne, sai dan kawai ya lissafa wasu mutane ya ce Allah ya wadaransu. Da gaskiya ake so sai a kira shi a ce ka daina ambata suna, ka daina yin mummunar addu'a, amma a je a ci gaba da tafsiri, a ci gaba da caccakar shugabanni azzalumai matsiyata waɗanda suna kallo ana kashe mutane, amma kuma suna yin shiru ba ruwansu a ciki. Mu abin da muke so shine su yi amfani da dokar ƙasa. Kuma ni ina ba malamai shawara da ɗalibai, kowa ya ringa ƙoƙari yana samun wajensa, ko da daidai da ɗakin tsuntsu ne, a ce nan masallacin ka ne, ana matsa ma a can sai ka zo masallacin ka fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Har ka yadda baka da wurinka. Dole za ka ga abba daidai ba kai magana. Kuma ta inda ya burge ni, shi bai zama irinsu ba. Wallahi sai ya fito ya ce ya karɓi wannan hukuncin, kuma har yanzu yana biyayya ga uwar ƙungiya. Lalle Alƙali Salihu akan wannan ya cancanci ayaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan haka ɗaukaka take, ɗaukaka haka take, wataran a taɓa ka a nan, wataran a taɓa ka a nan, daga nan sai ka zama wani abu. Kuma wannan haƙurin da ya da wannan biyayya da ya shine daidai, shine daidai. Amma abin da matakin da aka ɗauka a gurinsa, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Amma shi abin da ya daidai ne. Kuma shugabannin ƙungiyoyinmu na addini na kowane irin ɓangare, Na ɗariƙa, na Izala, wallahi sai kun ji tsoron Allah, kun fito an yaƙi wannan mummunan ta'addancin da ake musulmin arewa. Dole sai kun fito, sai kun fito an yaƙi wannan ta'addancin da ake wa arewa. Wannan responsibility ne na duk ɗan arewa, ba wani mutum daban ba. Wajibi ne da shugabanninmu na ƙungiyoyi, da malamanmu, da sarakunanmu, da manyan 'yan siyasanmu, da manyan masu kuɗinmu, da duk wani mai faɗa aji. Wannan bala'in da ya tinkaro, wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe shi. Wallahi da a ce mutanen su ringa biyo mu garuruwan mu suna kashe mu, wanda a ce fita muka yi mu gaba ɗaya sai a kashe mu, ai zanto cewa ba mu da ba mu a wannan duniyar. Domin me? Da ka mutu a cikin kaskan, da ka rayu a cikin kaskanci, gwanda ka mutu a cikin ɗaukaka. Akan me sai a zo a ce an yi sulhu da su, su ringa tara mutane suna ƙwace musu waya, suna ƙwace musu kuɗi? Kuma ce wannan abun ba za a yi magana ba? Dole za a yi magana. Ko da wannan abun zai kilemin rayuwarmu, dole za mu yi magana. Da ya ƙarshe dai in kashe mu aka yi, za mu mutu. In ma ba kashe mu aka yi ba dai, dole wata rana sai mu mutu. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda bai je filin daga an kashe shi ba, dole dai wata rana sai ya mutu. Dan mutuwar ƙwaya ɗaya ce, kuma dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Mutuwar guda ɗaya ce, amma dalilin ta yana da yawa. Da haka mu abin da ba za mu ba, ba za mu yi rigima ba, ba za mu yi tashin hankali ba, amma tabbas za a zo yanayin da ba za mu yadda wani ba kauye a cikin jeji kawai ya ringa kashe mu muna zira ido muna cewa ƙarfin mu ba. Kuma waɗannan malaman da wanda na lissafa da wanda ma ban lissafa ba, wallahi wajibi ne, burden ne da responsibility akan ku na cewa dole sai an fito an magance matsalar nan. Domin sanatocinmu ba za su yi ba, suna can mai yiwa suna wasu daga cikin su suna compromise. Reps ɗin waɗansu ba za su ba saboda compromise, ai mana kaza mu yi kaza. Mai yiwa wannan ne yake faruwa. Gwamnoninmu, gwamnonin da suka ƙi tsayawa su faɗa akan siyasar su ma buni buni saboda tsoro, saboda san abin duniya, suke fita daga inda suke su tafi wani guri. Su muke jiran cewa za su yi mana magana akan insecurity? Ba za su ba. Gaba ɗaya sun je sun haɗa a waje ɗaya. Kuma insha Allah sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Da izinin Allah ta'ala, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Da izinin Allah sai Allah ya tattara su a waje ɗaya ya maganin su. Wa'annan talakawan, wallahi Allah yana kishin su, Allah kuma yana son waɗannan talakawan. Da haka duk abin da zaka yi wa talaka kana ganin a banza kake yi, a'a, ka jira, ka guji ranar ƙin dallanci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da dabara tafi miliyan da zai iya maganin dukkan wani azzalimi. Fala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ka ɗauka cewa wai Allah ya gafala ne abin da wai azzalimai suke, wai Allah ya manta. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim, la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah na da yadda zai yi da su.
Duk jihar da aka hana mai wa'azi wa'azi, da wanda ya hana wa'azin da mutanen jihar, da Allah ya tsine musu albarka. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗi. Cikin laifuffuka na akwai irin wannan wa'azin. Saboda haka da an neme ni an rasa, na sha gaya muku, su ne, su ne, su ne. Ban da matsala da kowa illa waɗannan da ba su so a ce su ji tsoron Allah. Kuma an faɗa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. An faɗi. So ake a yi shiru da Allah ya tsine mana, kuma ba zai yiwu ba, domin tsinannin daban, mu da ba tsinannin ba mu kuma daban. Iya abin da Allah ya umarce mu mu yi, mun yi abin da za mu iya, sauran mun barwa Allah. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Kuma abin da ke ban mamaki, alaramma, kaga ɗan iskan gari zaune gari banza ya shiga gidan rediyo ya ci mutuncin gwamna, ya kace ce ƙarshe ke ɗan adawa ne. Amma yanzu ba dama mu karanta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah mu ci a ji tsoron Allah. Mu ne aka rena mawayo. To mu ma ƴan adawan zalunci ne, wallahi tallahi. Mu ma masu adawa ne da ƙarya, masu adawa ne da cin amana, masu adawa ne da saba alƙawari, masu adawa ne da zalunci. A gyara kawai, in za a gyara, a gyara. Na bakin Muhammadu Barkaci family, idan za a gyara, a gyara. Amma ba za mu yi shiru ba a wannan layin da Allah ya ijiye mu, mu ga barna mu yi shiru, ba zai yiwu ba, wala ba zai yiwu ba. Kuma ina faɗi da babban murya, wannan gwamnatin, billahi allazi la ilaha illa da gudunmuwa ta wurin kafa ta.
Da gudunmuwa ta ba inda ba mu shiga ba, lungu da sako. To kuma amana ce Allah ya dora a kan mu, in an yi ba daidai ba mu faɗa an yi ba daidai ba, kawai za a gyara. Idan ka yi shiru a ce ya ja kaya, ya anshi kuɗi. Idan ka faɗa gaskiya kuma a ce wai ba haka ake shugabanni nasiya ba. Ka gaya min ta yadda za a yi musu nasiya, wa ake gani a cikinsu? Masallaci in ka gansu ɗaura auren isu isu ne, ba sa zuwa makabarta, ba sa zuwa jana'iza sai tasu, ba su zuwa ɗaura aure sai na mutanensu, ba su zuwa su ji wa'azi, ba su ma zauna a garin ba, ba tare ka musu wa'azin. Ka je ofis a yi postin ɗinka a ce ka je maula. Idan baka gamzo ta a nan wurin ba, ta yi ba saƙon zai je musu. An ce ka ji tsoron Allah, kuma za a ci gaba da faɗi. Wallahi tala akwai shugabannin da ba sa son, wallahi wallahi, yadda suke da ƙudurin walakanta mu da su da wasu miyagun talakawa, kawai kariya ce ta Allah. Kuma sai kiyama ta tsaye za ku san mu masoyan ku ne. Wanda sai ya dan yau gwamnoni ne wani yamin text, ya ci mutunci na da ransa yake so, yana nan a wayata. Wai wani ke ga ba hankali, da na ba hankalin a guje, an ba hankalin a guje. Shikenan, saboda kai kana jan kaya, al'umma na cikin masifa, mu gabar nan iri-iri mu yi shiru, mu yi shiru. Daga an ce gwamna ya ji tsoron Allah, shikenan. Waye gwamna? Who is gwamna? Kawai da an ce gwamna ya ji tsoron Allah. To Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce mai ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
يا أيها النبي اتق الله.
Ya kai wannan annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. To waye gwamna kuma? To waye ma shugaban kasa?
Gaskiya ne.
Waye shugaban kasa? In har annabi Allah zai ce mai ji tsoron Allah, akwai uban da yayi sababa ce mai ji tsoron Allah ba?
Ba shi. Ba shi.
Wai ba hankali da na ba hankalin a guje. Kadar banza, maganar wafi mana karsa da ke damun mutane. Kuma wai irin wa'innan mutane ne ba su ne idan bai wa'azin ba su tasa ku a gaba su ce kun yi shiru. Da ita lura ba abin da za ka iya musu.